بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. ‘Yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci Masjidut Taqwa da ke nan birnin Gombe, fadar jihar Gombe, a tarayyar Najeriya. Ina gaisuwa ga kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro mai albarka a wuri mai albarka kuma akan munasaba mai albarka. Taro ne na tunatar da mutane akan addinin Allah, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Taro ne da munasabar Alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Taro ne kuma a guri mai albarka, baitun min buyutillah. Kuma saboda munasabar saukan karatun Alqur'ani na yaranmu da ƙannenmu, ‘ya'yan Injiniya Alaramma Abubakar Manga ‘ya'yanmu ne, ‘ya'yan malamina Fadilatu Sheikh Abdulkadir Ismail ƙannenmu ne. Haka su ne aka haɗa a nan da za a yi wa walima ta saukar karatu Alƙur'ani gobe. Muna fata waɗannan yara Allah ya musu albarka, dukkanmu kuma Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Ko a nan ma mutum ya tsaya, ai bihi kifaya. Kama tunda an ce mu ɗan yi magana akan rayuwa da Alƙur'ani da kuma falalarsa da fa'idojinsa. A matsayinmu na musulmi, Alƙur'ani shine jagoranmu. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya rabauta, wanda ya saki Alƙur'ani ya taɓe. Wannan Alƙur'ani shine madubi wanda da shi ake haska wanda yake cikin shiriya, da shi kuma ake fitar da wanda yake cikin duhu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Liyukhrija nasa min adh-dhulumati ila an-nur." Da shi ne ake fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Wanda ya rayu da Alƙur'ani yana da fa'idoji guda 10 kaɗan da harshen Alƙur'anin, banda na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma bai rayu da Alƙur'ani ba, ya rasa waɗannan abubuwa guda 10. Duk wanda ya rasa su kuma ya rasa komai. Abu na farko shine Alƙur'ani yana samar da imani. Imani kuma shine ginshiƙin rayuwa, kuma shine asalin ma manufar rayuwar. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wanda suke karanta Alƙur'ani su ne masu imani na gaskiya. Kaga rayuwa da Qur'ani ya sama maka imani. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Kaga Alƙur'ani ya samar da wannan. Alƙur'ani idan mutum ya riƙe shi, to yana sa imaninsa ya zama da gaske yake. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Fa'ida ta biyu da Alƙur'ani ke bayarwa shine Alƙur'ani yana sa mutum ya zama akan shiriya. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya tsaya akan tafarki madaidaici. Wanda kuma ya saki Alƙur'ani ya saki hanya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Wannan Alƙur'ani shine shiriya. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifuna wa innahu lahudan. Hadha huda. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Haka Alqur'ani shine shiriya. Duk wanda ya riƙe shi ya samu zama akan tafarki madaidaici, wanda kuma ya rasa shi ya taɓe. Abu na uku shine Alqur'ani yana zama sanadiyar da zai sa mutum ya samu rahama a wurin Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa innahu lahudan wa rahma. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahma.
Sannan na huɗu, Alƙur'ani wanda ya riƙe shi ya samu hanyar da zai rinka samun magani. Magabata sun gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a aikace kuma ya gaya mana cewa wani lokaci cututtukan da zaka iya sayan magani a kansu ma, in ka karanta Alƙur'ani zai zama maka waraka. Ballantana wanda ma aka sha magani aka gagara warkewa. Alƙur'ani ruqiya ne. Allah ya ce magani ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Sannan Allah, wannan waraka kenan ta cututtukan cikin zuciya. Haka kuma cututtuka irin na gabbai. Allah madaukin sarki ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa. Walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqar wa huwa alaihim ama. Haka Alqur'ani waraka ne ga duk wanda ya same shi. Sannan daga cikin fa'ida Alqur'ani a gare mu shine Alqur'ani shine rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ce shine ruhin rayuwar mu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Alqur'ani shine ruh, saboda shine rayuwar ruhi na asali. Ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi. Haka Alqur'ani duk wanda ya riƙe shi ya riƙe ruhi na rayuwa. Kuma Allah madaukakin sarki dama ya ce asalin rayuwa, Allah madaukakin sarki ga rayuwa ta gaskiya. Ya alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To Alqur'ani kuma shine hanyar da Allah yake rayar da mutane da shi. Yana daga cikin abin da Alqur'ani ke samarwa ga fa'ida ga wanda yake da shi shine sama masa nitsuwar zuciya da kuma tsantsan tsoron Allah. Tsoron Allah ga mai karanta Qur'ani ya bambanta da tsoron Allah a wurin wanda yake wasu ibadar daban. Saboda ba wani abin da zai sa ya jijjiga zuciyarka ka ji tsoron Allah ya tabbata a zuciyarka kuma ka samu nutsuwa kamar Alqur'ani. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah madaukakin sarki ya ce wannan Alqur'ani yana sa mutum ya ji tsoron Allah da zai sa ya fashe da kuka. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muks wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Alqur'ani yana sa mutum ya samu khushu'i. Allah madaukakin sarki ya ce wannan Alqur'ani har waɗanda ba musulmi ba ma, idan Qur'ani suka ji shi, to Allah yakan sa ya ratsa zuciyarsu, sai sanadiyar sauraron san su samu khushu'i kuma har su yi imani. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Kaga sauraron Qur'ani ne, sami'u, shi ji suka yi ba makaranta suka yi ba. Wannan Alqur'ani ya kai tsoron Allah na karanta Qur'ani yana sa ko duwatsu ko sauran halittun Allah suna jin tsoron Allah akan sauraron Qur'ani. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati. Khashi'an, kaga khushu'i da kuma khashiya, duk saboda Alqur'ani. Abu na tara shine Alqur'ani hanya ce ta samun wata alaka tsakaninka da Ubangiji na wani alkawari a nan duniya ka rabauta, a lahira ka rabauta. Innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijara. Akwai wani ciniki tsakaninka da Ubangiji da Alqur'ani, lan tabur, irin cinikin da ba a faɗuwa ba a tasgaro a ciki. Sannan kuma a samu babban rabo a lahira, li wafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Haka Alqur'ani yana samar da lada mai yawa. Sannan abu na 10 da Alqur'ani wanda ya rayu da shi yake sama masa Shine Alƙur'ani yana sa ka tafi zuwa aljanna. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komi samarwa mutum aljanna cikin sauƙi, Allah gafarta malam, shine riko da Alƙur'ani. Allah ya gaya mana waɗanda Allah ya ba su Ƙur'ani kuma suka riƙe shi suna samun sauƙin shiga aljanna ko da su masu zunubai ne. A cikin mutane al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutane kashi uku. Akwai waɗanda suka tara laifuffuka suka yi musu yawa. Akwai waɗanda suka yi laifi kuma suka yi aikin alheri sai suna raba ƙafa. Akwai waɗanda kuma kullum a cikin aikin alheri suke. Allah ya ce albarkacin Alƙur'ani dukkan su uku sai sun shiga aljanna. Duk wanda Allah ya gadar masa da Ƙur'ani kuma ya riƙe Alƙur'ani a matsayin shiriyarsa, ko da yana tafka laifuffuka, wa'idin da Allah ya yi na azaba, Allah zai masa rahama alkawarin albarkacin Alƙur'ani. Summa awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi. Cikin waɗanda aka bawa gadon Alƙur'ani akwai masu laifuffuka da yawa. Su ne wanda tarajjahat sayyi'atuhum ala hasanatihim, laifuffukansu sun fi yawa. Wa minhum muqtasid alladhina stawat hasanatuhum ma'a sayyi'atihim, su ne sun yi iri ɗaya, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutum na uku, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, masu aikin alheri, alladhina tarajjahat hasanatuhum ala sayyi'atihim. Waɗannan mutum uku Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Falala ce mai girma ka zama cikin kayi waɗannan amma kana da cikin aurasnal kitab. Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha, dukkan su uku za su shiga aljanna. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Wa don Allah ya nuna maka cewa dukkan su suka shiga, wa qalu alhamdulillah, dukkan za su gode wa Allah su ce Allah ya ba su, kuma duk albarkacin Alqur'ani ne. Wannan yana nuna cewa rayuwa da Alqur'ani yana samar da rabon duniya, yana samar da rabon lahira. Mu rayu da Alqur'ani za mu ga wannan rabon. Tambaya a nan ita ce, malam, menene rayuwa da Alqur'ani? Mun ji falalar rayuwa da Alqur'ani, amma bayani akan ta yaya za mu rayu da Qur'ani mu samu wannan falaloli, wannan sai malam da kansa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Ni ne mai gabatarwa ko wani ya
Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun san shi malam malam ne. Shi yasa professor ya ce malam umarni yake mana kawai. Saboda haka ni ma na shigo umarnin malam, malam Allah ya albarka. Shi almajiri yana Allah Allah ya ga malamin sa na gadara da shi. Mu da muka zo mu saurari abin da za mu ji shehunne za su faɗa, ba aka ce sai mun ɗan ce wani abu. Allah Ubangiji ya mana tawfiki. Kamar yadda shi Sheikh ya faɗa wanda ya sauka yanzu, cewa Professor Mansur kusan ya dunkula lecture gaba ɗaya. Duk abin da za a faɗa ƙarƙashin abin da ya faɗa ne za a yi ta ta'aliki, musamman kuma shi ma shi Professor Abdulkadir Ismail, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mukaddima ɗin nan da ya yi, muna zaune da su Professor Manga, ana fara gama farko sai na ji manyan abubuwa, sai duka hankalinmu ya dawo nan. Na fara ɗiban abubuwa na ina riƙewa, Malam Lamido, Dr. Lamido ya dawo da ni nan gurin. Can ɗin ya an fi ji da kyau, Allah gafarta malam. Qur'ani littafi ne mai daɗi, yana da daɗi. Wannan gaba da shi a dokta ya faɗa, ita nake so na fara. Wallahi duk wanda bai haddace Qur'ani ba shi ya ga dama. Wallahi shi ne baya so kawai. Formula da ya faɗa ɗin nan, ni kar ma mu je aya uku, aya uku ta yi yawa. Wallahi aya ɗaya, aya ɗaɗɗaya, ɗauki ka'idan kullum za ka yi aya ɗaya. Ka tuna asaran shekaru 10 da kai daga yanzu da muke magana.
Kai, aya ɗaya ta yi yawa. Wallahi ɗauki aya kake raba ta uku a wuni fa, karka ce wai a ɗauka ta a wuni. Duk kwana 3 aya ɗaya ko? Wallahi akwai ranan da zaka zo, uqsimu billahi alazim, in dai kai shekara kana yin wannan, wallahi akwai ranan da zaka zo shafi ɗaya zai maka kaɗan. Da gaba da baya, saboda kana gaba Allah yana buɗe kwakwalwarka ne. Ga dai wanda suka yi haddan Qur'ani, suka nika shi, ya nika su. Su nikawa dan ya zauna a kai, shi kuma ya nika su dan shi mu'jiza ne. Ka ɗauka rabin aya, kuma kullum ka yi, kullum fa ba fashi. Yadda kake cin goro kullum, an aka yi lissafin goron ka na shekara ɗaya, wallahi Allah ya malam, goron shekara ɗaya a yi lissafin sa zaka ga yawan sa. Wani babban jari ne, ga malamai economics suna faɗan abu kankani da kake kashewa da ana lissafin sa a ce asusu kake yi, wallahi da ya ishe ka kasu, ya ishe ka babban jari. Wanda zaka samu kullum kullum sai ya ci goron, a yanzu da ya tsadan nan, kullum sai ya ci na ₦100. Kaga duk wata nawa ne kenan? Duk wata 3,000. 3,000 sau 10, 30,000. In kai na shekara 10, babban jari ne. To ka gani? Da saboda haka Qur'ani inda zaka yi shi kaɗan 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 kaɗan, wallahi zai zauna maka. Sannan ga wanda suka samu Qur'anin ya yi laushi, babu lokaci, akwai wani formula da Dr. Nura Abdullahi, Dr. Nura naka, yake cewa murajan Qur'anin nan ba shi bayan sallah kake muraja'an can. Muna da salloli biyar. Duk sallan da ka gama, tunda dama ka yi shi yayi laushi baka haddace ba, duk sallan da kai ɗauki rabin shafi, rabin safha, ɗan Madina ɗin nan, kowace sallah kai rabin safha. Ni kuma sai na ce a bar rabin safha, kowace sallah kai aya biyu, kai layi biyu, sorry, in ya ta dan abin nan gota, kai layi biyu da rabi. A sallah biyar mafi karanci zaka samu sumuni ɗaya mai ƙarfi kuma. Kuma kowace sallah bai fi ka bata minti 5 zuwa minti 10 ba in har ka bata wannan lokacin. A wuni zaka samu safha ɗaya. Safha ɗayan nan zaman da zaka yi masa na muraja'an aya biyu, aya biyu, aya biyu, wataƙil sallah ta biyar ɗin a ce haɗa ayoyin zaka yi ka dandaka shafi ɗaya ɗin, a ce ka ɗauki shekara kana haka, wallahi za ka ga ka samu Qur'ani. Balle kuma a ce ka bi ka'ida, kana tashi da daddare kana muraja, sallan ka na dare a ce wannan shafi ɗin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da nake duba maganarsa, yake cewa aya guda ɗaya yana karanta ta tun daga asuba, baya fahimtan wasu hikinkimun da suke cikin ta sai ya kai azahar. Wannan ina duba yadda yake tadarus na Qur'ani, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita, ya tuna me fa'idodin ciki har zuwa azahar yana aya ƙwaya ɗaya. Kuma su a haka suka ɗauki rayuwar gaba ɗaya ta Qur'ani ne. Kaga fa aya ɗaya, Sheikhul Islam fa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan kwamfiyutar na zamaninsa, amma zai ɗau aya ɗaya ya kai azahar a kanta, kai kuma ana buƙatan haddanta. So Qur'ani kowa zai iya haddace Qur'ani. So haka Qur'ani yana da fa'idodi masu yawa. Professor ya faɗi wasu, Sheikh Yunus ya ambaci wasu, zan ambaci wasu a gurguje. Na farko ridallah, wannan kan kowa ya sani. Ka zama kana ta'ahudi da Qur'ani, zaka samu yarda Allah subhanahu wataala. Qur'ani zancen Allah ne. A ce kuma kullum abin da ke harcen ka shine zancen Allah. Wa ina hadun minal mushrikina istajaraka fa'jiru hatta yasma'a kalam Allah. A ce jikinka ya zama kullum zancen Allah kake yawan yawan maimaitawa. A ce kai ya bi jikinka, a ce ƴaƴanka ka tsaya ka yi musu hidima na Qur'ani, yadda kake kashe miliyoyin kuɗi a wani abu na daban, a ce a Qur'ani kake kashewa, kana yi wa kanka gata. Idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Ko sadaqa jariya, ilmun yuntafa'u bihi, waladun salih yad'u lahu. A ce kana da waladun salih da kai ka masa tarbiyan Qur'ani, ya sha Qur'ani, ya iya Qur'ani, kana raye zaka fara samun riba, balle a ce baka raye Allah ya bar maka su. Saboda yawan maimaita Qur'ani babban rabo ne ga wanda Allah ya zaɓe shi ya saka masa son Qur'ani. Kana motar ka kana tafiya, in ya fi jikinka fa, Wallahi in Qur'ani ya bi jikinka, wallahi duk wani abu sabanin Qur'ani, wallahi sai ka ji bashi da daɗi. Motarka sai ka ji kana kunna gidan rediyo ana sa kiɗa, zaka ce bari in canja gidan rediyon su gama kiɗan su, ni zaka kunna ƙira'a ne. Wallahi baccinka ba zai maka daɗi ba sai da Qur'ani. In dai kai sai ƙoƙari ka zama, ba ana cewa ina ga ba ana cewa drug addicted ko? To kai ma zaka zama, in kalmar ta yi daidai, addicted to Qur'an. Ya bi jininka, ya bi tsokarka, ya zama in ba shi aka yi ba, ba za ka ji daɗi ba. Abu na biyu, girma ce a duniya da lahira. Hadisai da ayoyi duka sun nuna mana. Abu na uku, Allah ya sa ka zama kana cikin ɗaliban Ƙur'ani. Ni fa yanzu ba 'ya'yanmu da suka haddace muke magana ba. Ba a latti, ba a latti. A yanzu kai ma ka zama ɗalibin Ƙur'ani, ka zama mai haddan Ƙur'ani a yanzu ka zama, kuma ka tsara wa kanka, kuma ka fara. Izu biyun da kai, samu wani da za ku ce musaffa. Akwai wasu alarammomi a nan garin, ba yana kira sunansa ba. Yana da alarammomi a gidansa, ya ce wai shi kam zai ta hidima ne ‘ya'yansu zama alarammomi. Sai gashi shi ma yana tahajjudi. Malam Abdullahi, zaka gane wane ne. Sai gashi yana jan tahajjudi ne abin nan. Barista Inuwa, bari fito muku da shi fili. Ba wani abin nan, ba alheri ake fada ba. Barista Inuwa ya ce ni Qur'anin nan kam ‘ya'yana ne za su yi ta yi, ni ma in ɗauko in gyara nawa mana. Yayi kuma dama akwai a karkaɗa ƙura. Saboda kai ma za ka iya abin da kake da shi na daɗin, za ka iya dawowa da shi. Abu na huɗu, Ƙur'ani shafa'a ne. An ce har ɗan kama da yadda Ƙur'ani zai cece ka da ƙur'aninsa. Ina kuma in kai ne mai Ƙur'ani, kai ma ka tsaya ka zama mai Ƙur'ani. Ƙur'ani, wannan damoyin da muke fama da su, mutuwa ta faddayin nan da ake ta yi, zuciyar ce take da matsala, take da tsatsa. Idan tana shan Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, zaka ke samun nutsuwa. Depression da ake ta fama, mutum ka zo kana jin haushin kanka, kana jin haushin na gefenka, motar ka ma wallahi wata ka fito kana jin haushin ta. Saboda me? Saboda an yi nesa, an yi nesa da Qur'ani. Amma in kana yawan jin sa, Allah ya saka wa Malam bin Mustafa, Abakar bin Sheikh Abakar bin Mustafa na biyu, shekaran jiya ne ko taron da ake na makarantar Malam Imam Mustafa Gambo. Wallahi na iso kenan yana faɗan wata gaba, ya ce idan ba Qur'ani ba, gidan giya ne zaka samu ana kiɗa, ana rawa, ana dariya, kaga tsoho yana dariya, amma shi kuma Qur'ani kaga ana karantawa kowa yana kuka. Saboda can sabo ana sabo ana dariya, nan kuma bin Allah ne ana karantawa ana kuka. Zaƙinsa ya fi na wancan ko, amma kana jin jikinka yana karkaduwa. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Bayan Allah, damuwa tana abin da su kan Qur'ani suke komawa. Sannan yana sa haske a fiska, sannan yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin hadda na sauran ilimin muka. ‘Ya'yanka in kana so su san su yi karatu, ka fara ba su Qur'ani. Shi kuma in zan yi referring, sai mu ce aje a tambayi doctor, a tambayi professor Manga, gashi can. Waɗanda suka fi ƙoƙari a school ɗinsa, wallahi mahaddata Qur'ani nan su suka fi ƙoƙari. A gabansa nake maganar nan. Mahaddata Qur'anin nan su ne suka fi fice, kuma a duk sauran courses za ka samu wanda suka sha Qur'ani. Lokaci na lokacin yayi ba. Sannan Qur'ani yana ba da security, yana ba da security na sabon Allah. Saboda kullum fa idza hum mubsirun ɗin nan da aka fara mubsirun, mai Qur'ani daga ya zo fadawa rikita rikita zai ta tuno ayoyin Allah, zai ta tuno ayoyin Allah. Sabon sa sai ka samu daban ne, kasa yake, saboda protection ne, wani immunity ne mai ƙarfi. Wani bawan Allah ya zo guri na, ana maganan ‘ya'yansa za su tafi Cyprus karatu. Sai ina fada, ina yawan ba da, ina yawan fadan wannan, sai ina fada nake cewa Cyprus, anya wannan guri na lalacewa?
To akwai wani shehi masanin Qur'ani a gefe na, sai ke ce min, ha, ba ka ce ba an ce mahaddata Qur'ani ba ne? Uban ya ce eh, mahaddata Qur'ani ne. Sai ya ce wallahi ba abin da zai same su, a tura su, wallahi Qur'ani ba zai bari su lalace ba. Saboda immunity ne kake ba wa ƴaƴanka, in suka samu Qur'ani, ko ina za su shiga, Qur'anin zai zama shi ke ba zai shi ne zai ke ba su kariya na ba za su lalace ba. Wallahi za ka samu wannan. Abu na gaba, yana sa ƙwaƙwalwa. Ban ma ba da ayoyi a kai ba, ayoyin wasu malam ya kawo, malamai suna istinbati, suna cewa kazalika linuthabbita bihi fu'ada. Wani yana cewa Qur'ani ana karanta shi yana ba da wannan ƙwaƙwalwa din. Sannan la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, wannan yana nuna cewa sauƙi zai kasa haifar maka a saura. Sannan abin nan sanuqri'uka falatansa, tunda Qur'anin ne za a saka maka shi, to sauran ma falatansa su ma za su zauna maka a ƙwaƙwalwa. So da in kana karanta Qur'ani, kwakwalwarka tana ƙara buɗewa. Sannan akwai albarka a lokaci, sai ka ga shekaru kaɗan sai ga abin da za ka yi injazi yana da yawa, saboda Ubangiji ya baka Qur'ani. Sannan kuma kariya ce daga shubuha da sha'awa, wanda na riga na faɗe shi. Sannan ladabi da nutsuwa Allah za ka samu ga mai Qur'ani. Me zai sa masa wannan ladabin? Duk wanda ya haddace Qur'ani, a je a zauna a yi tunani sau nawa ya sauke Qur'ani. Mun yi wani program a biyu na Qur'ani, Malam Abubakar Jumare yayi wata maganar da ban taba hangowa ba sai da ya faɗa. Ya ce yanzu waɗannan bayan Allah mutanen Allah ne, alarammomi kenan aka tara. Ya ce babu wanda bai karanta Qur'ani sau 100 ba, ƙasa da 100 babu. Sai na ta tunani, ce 100 ba. Sai na ga idan ka tashi wata haddar, wata ayar, wallahi ka karanta gobe, ka karanta jibi, ka karanta gobe, ka karanta jibi, ka dawo musaffa, na halarci musaffa a can, na karanta a can, an yi tahajjudi, na dawo na bi sallar dare, na yi kaza, wallahi sai ka samu ɗaruruwa ka karanta Qur'ani ne. To wanda zai karanta Qur'ani, ayar da malam ya kawo, shifa'un lima fi sudur, shifa'un lima fi sudur, kuma a ce kana da Qur'ani ya ce ka lalace, to sai wata jarrabawa kuma. Allah ya saka da alkhairi.